Barka da zuwa tashar tsakar gida. Matar Adam A. Zango ta farko, maman ɗansa Haidar, ta dawo fim. Rarara ya bawa Abdul Diwan kyautan mota. Yadda masu garkuwa ke wa mata fyaɗe a gaban ahalinsu. Amina Uba Hassan, tsohuwar mata fitaccen jarumin Kannywood Adam A. Zango, ta dawo harkar fim da ƙarfinta a matsayin babbar jaruma. Daily Trust ta rawaito cewa Amina, wacce aka fi sani da Maman Haidar, ta fara zama jaruma a Kannywood a farkon shekarun 2000, kana ta aure Adam A. Zango a shekarar 2007. Bayan aurensu da Adam A. Zango, sun samu karuwar ɗa namiji a shekarar 2008, wanda shine babban ɗan Adam A. Zango, wanda Zangon yayi wa Ali Nuhu takwara ake kiran shi da Haidar. Kana daga bisani kuma auren nasu ya samu tangarɗa bayan watanni 5 suka rabu. Jarumar ta yi shiru ba ƙara jin ɗuriyarta ba, inda mujallar Weekend Magazine na kamfanin Daily Trust suka yi wata hira da ita bayan ta samu fitowa a cikin shirin fim ɗin Jaruma, inda ta amsa tambayoyi game da dawowar ta masana'antar. A cikin hira an tambaye ta abin da ya ja ra'ayinta ta shiga fim, inda ta bayyana asali ita fim ɗin Hausa ba ma ya burge ta sai American film, kuma tana da son rawa don har wata ƙungiyar rawa ta shiga. Wanda daga bisani wata rana aka zo ɗaukar shirin fim ɗin 'yan kudu a kusa da inda suke, inda ta je kallo, wanda anan ta fara magana da ɗaya daga cikin jaruman 'yan yinna. Bayan nan abokanta suka bata shawara ta fara fim tunda tana jin Turanci, za ta iya fim ɗin Nollywood da ma na Kannywood, wanda wannan ne dalilin da ya kwaɗaita mata shiga fim. Sai dai da aka tambaye ta ko yanzu tana da sha'awar komawa fim ɗin Nollywood ɗin ne, wato fina-finan gudu. Ta bayyana cewa tsohon mijinta Adam A. Zango ya taɓa bata shawara hakan, amma akwai rawar da ba za ta iya takawa ba a shirinsu. Ta ƙara da cewa ina da ɗa, kuma al'adata da addini na akwai abubuwan da ba za su bari in yi ba, amma ba mu san gobe me za ta haifar ba. An sake tambaye ta ko kasancewa ta tsohuwar mata Adam A. Zango zai tallafa wa ɗaukakar ta, inda ta bayyana ita ta yi suna tuntuni da ɗaukakar ta, kawai dai ba a san fuskar ta ba ne. Duk da dai wasu da dama sukan yi tururuwar ɗaukar hoto da ita da zarar sun ji an ce ita ce Maman Haidar kuma tsohuwar mata Adam A. Zango. Ta ƙara da cewa ina ganin zan iya yin nawa suna, sunana Amina, ina so sunana ya shahara a duniya. Amma kasancewa ana danganta sunana da sunan Adam A. Zango wani abu ne da ba zan iya canzawa ba. Da mu masoya ne, muka yi aure, aka yi biki na kecere ni, muka yi faɗa, ba za mu iya canza hakan ba. Amma yanzu na fito da kaina zan yi nawa suna, wanda kuma ina da tabbacin zan iya. A yanzu haka dai jaruman na cikin shiri mai dogon zango na kamfanin Two Effect Empire mai suna Gidan Danja. Mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya gwangwaje mawaƙi Abdul Diwan a ranar aurensa da kyautar mota ƙirar Honda EOD, inda shafin Rarara Multimedia suka wallafa a shafinsa na Instagram cewa Rarara ya gwangwaje ango da amarya da kyautar mota a ranar aurensu. Ciyaman Alhaji Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara ya gwangwaje ango Abdul Diwan da amaryarsa Salma Suleiman da kyautar mota ƙirar Honda EOD a ranar aurensu. Ciyaman Alhaji Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara ya yi musu fatan Allah ya sanya alkhairi tare da addu'a Allah ya ba su zaman lafiya. Motoci 8 da babur ɗaya kenan, ango da amarya nima ina taya ku murna. Kafin Abdul ɗin, dama Rarara ya bawa mutum 7 kyautar motoci, ciki har da mace Hafiza Muhammad, wanda Abdul ma ya shiga cikin wannan tagomashi, inda shi ko ya wallafa a shafinsa hoton Rararan ya masa godiya inda ya rubuta: Mai gidanmu kuma ɗan uwanmu, kullum cikin wasa da dariya muke rabuwa. Na gode da wannan babbar kyauta, ka sa ni farin ciki a ranar farin ciki. Allah ya sa ka farin ciki har abada. Kana angon ya sake wallafa bidiyon saƙon godiya ga waɗanda suka halarci bikinsa da waɗanda suka bashi gudunmawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, kuke gani, kuke je a wannan lokaci, sunana Abdul Diwan, angon da ba a daɗe da gama bikinsa ba, zan yi cewa jiya ne da shekaran jiya. Ga mutane suka halarci bikina, musamman a yan uwana mawaka da makaɗa da kuma ɗan fim bikina da kuma masoyana na gari gari waɗanda wasu ma ban san su ba. Sannan kuma ina godiya da mutanen garuruwa masoyana da suka zo, musamman irin jama'ar jihar Kano, jama'ar jihar Kaduna, jama'ar jihar Zamfara, jama'ar Zaria, jama'ar Funtuwa, Dukke, Katsina da Sokoto da Bauchi da sauran jama'a da sauran garuruwa. Gaskiya na yi farin ciki sosai, a na yi farin cikin da ban taɓa yin rasa ba, saboda na ji ga jama'ar da ban taɓa gani ba a wannan lokaci. Ina godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah.
Allah ya mai da kowa gidansa lafiya, Allah kuma ya bani ikon halartar taron ku in wani ya tashi.
Game da halin tashin hankalin da ake ciki game da rashin tsaro a arewa kuwa, abubuwa suna ƙara ta'azzara, domin rashin imanin masu garkuwa har kullum ƙara bayyana yake. Wasu bidiyo guda biyu na wasu mata da suke yawo da suka ba da labarin yadda masu garkuwa ke wa mata fyaɗe ya taɓa zuciya al'umma matuƙa. Ciki yadda wacce ta bayyana hakan ya faru da ita, wanda shine ma dalilin ta na barin ƙasar baki ɗaya. Amma tana tausayin waɗanda ba su da halin barin ƙasar, inda ita kuma ɗaya abin ya faru ne da ƙawarta.
I saw horror. Wallahi tallahi, idan abu yana kama da yawmal qiyama, Allah, ina gana gan shi when I was in captivity. I saw that. I saw horror. I still have nightmares, bad nightmares da sai an riƙe ni har yau har gobe akan horrors ɗin da na gani. Akan horrors ɗin da na gani. That's why I left Nigeria. That's why I'm here. But wallahi tallahi, if you have not been through what we've been through, a lot of us that have been in captivity and been raped multiple times by terrorists, you would not know. You would not know the pain. You would not know the agony. Nobody stood. Nobody believed me. Nobody said anything. Nobody helped me. No one. No one. And that's what's happening right now to our children. That's what's happening right now to our children. They're being killed. Nobody's believing them. Nobody's saying anything. I'm angry. Kuma ba su da kuɗin da za su bar ƙasar. Nobody's accepting any refugee from northern Nigeria. Nobody. I was raped. I was raped. I was raped by terrorists. I was raped. I was beaten. I still have marks on my arm. I know what's going on. I know the pain. I know the pain.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Today, I'm standing not as Zainab Ahmad, not at Binti Jazi that everybody know. Today I'm standing as a mother, a sister, a wife, a friend. Today, I lost someone very dear to me, raped by 8 men, killed. Video sent to her kids. For crying out loud. What wrong have we done to you? This government, me muka yi muku? Me yasa ba za ku kawo mana ɗauki ba? A ɗauki uwar mutum, a yi raping ɗinta, maza takwas, a kashe ta, a aika wa 'ya'yanta bidiyo. Wani irin zalunci kuke mana a ƙasar nan? Wani irin zalunci kuke yi mana a ƙasar nan? Ya kuke iya kwanciya ku yi bacci da hakkokinmu da yake kanku? Kun yi alkawari za ku kawo mana tsaro. Ku bar mu da yunwa da kuka kawo mana ƙasa. Kullum mutuncinmu ake ci. Kullum tozarci muke gani. Tun ana yi a nesa yana zuwa kusa da mu. Ya ilahi, me kuke so mu yi muku? Laifin me arewa ta yi muku? Laifin me arewa suka yi muku? Laifi ne da muka fito muka zaɓe ku. Laifi ne da muka fito muka bi bayan ku. Laifin me muka yi muku? Baba Buhari, me muka yi maka? Baba Buhari, me yasa ka tsana arewa? Baba Buhari, me mata arewa suka yi maka kake bari ake cin zarafin su? Baba Buhari, me arewa ta yi maka baba? Baba, arewa ce ta kawo ka mulki baba. Baba, arewa ce ta mai.